Hanyoyin da zai ci gaba ɗin sun toshe masa. To irin wannan ina baka shawara ka ƙyale su, zo wajen mai gidansu gaba ɗaya, ubangijinmu gaba ɗaya kenan. Duk abin da kake nema gunsu rabu da shi, taho ka neme shi gurinsa tabaraka wa ta'ala. Zukatansu suna hannunsa subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jama'a rahama ne, rabuwa da jama'a azaba ne. So yin mu'amala da jama'a, wani zaka samu yana mu'amala da jama'a amma kuma yana shan wuyarsu, yana shan wuyarsu, musamman kuma wanda aka haɗa samun sa da ci gaban rayuwarsa aka haɗe ta aka dunƙule ta cikin wasu mutane ko cikin wani mutum, kuma yana ta shan wahalarsa, yana ta fama ko suna ta bashi wahala, hanyoyin da zai ci gaba ɗin sun toshe masa. To irin wannan ina baka shawara ka ƙyale su, zo wajen mai gidansu gaba ɗaya, ubangijinmu gaba ɗaya kenan. Duk abin da kake nema gunsu rabu da shi, taho ka neme shi gurinsa tabaraka wa ta'ala. Zukatansu suna hannunsa subhanahu wa ta'ala. Suna ikonsa, suna ƙudurarsa, yana juya su yanda ya ga dama. To sai ya juya maka su, su yi maka abin da ko ba su niyya ba ko ba sa shiri su yi maka, ba su ma san sun maka ba. Haka mai gida yake zaune da shi, zuciyar shi ta yi wani waje, kina so zuciyar shi ta dawo wajen ki, so zo ki nemo ta gurin Allah tabaraka wa ta'ala, sai ya juyo zuciyar. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai addu'a yana cewa ya muqallibal qulubi, ya mai juya zukata, sabbit qalbi ala dinika, ka tabbatar da zuciyata kan addininka. A cikin Alqur'ani Allah yana wa'alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi, ku sani Allah tabaraka wa ta'ala yakan tsara tsakanin mutum da zuciyarsa. So zukatan nan Allah shi ke tasarrufi a cikin su, shine muqallibul qulub. To zo duk wanda kake neman zuciyarsa neme ta gurin Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya juyo maka da ita. Kawai abin da ake so haƙuri da juriya. Haƙuri da juriya da rashin garaje. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da yasa nake faɗa haƙuri da juriya da rashin garaje, shi aikin neman zuciya, neman soyayya, neman karɓuwa yana daga cikin ayyuka mafiya wahala. So abin da suke nema kawai jurewa da dagewa har sai ka cimma burinka, amma ana cimma buri. Yauwa, a tambayi mutanen Maiduguri mana, in suka sa abu a gaba, in suka sa abu a gaba za ku gani. Sai dai a mutu, sai dai mutuwa ta raba su da abin, amma sai sun lalubo shi. So ana yin nasara. Yadda za ka yi shine za ka samo kof na ruwa, sai ka karanta Fatiha ƙafa 7. Ka karanta Fatiha ƙafa 7, amma duk sanda ka zo ayar ihdinas siratal mustaqim za ka maimaita ta sau 71. Duk sanda ka zo za ka maimaita ta sau 71. Fatiha ƙafa 7, amma duk sanda ka zo ihdinas siratal mustaqim za ka maimaita ta sau 71. Kafin ka ce siratal ladzina an'amta alaihim ka maimaita ta sau 71, kuma za ka faɗi wannan addu'ar: Allahumma hadi li jami'a khalqika ya man yaqulu li shay'in kun fayakun wa bi alfi alfi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wai ya Allah, ka juyo da hankalin gaba ɗayan halittar ka zuwa gare ni, ya wanda yake cewa da abu zama sai ya zama, dan saboda dubbai miliyan na la haula wala quwwata illa billahi. To haka zaka faɗa, sai ka ƙarasa Fatihar har kai guda 7. Wannan addu'a za mu sa ta a group, a channel, za mu kuma sa ta a comment section insha Allah. To kafin ka fita ruwan nan ka shafa fuskarka. In a gida kike zaki ga mijin, kafin ki gaishe shi sai ki dinga shafa fuskarki. Allah ya dacar da mu. Assalam.